Yau za mu yi dubi ne ga aikatau. Idan aka ce aikatau, ana magana ce a game da kalmomin nahawu masu nuni ga aiki. Dukkan kalmomin nahawu da ke ɗauke da aiki a cikinsu, su ake kira aikatau. Kenan a nahawance idan aka ce aikatau, ana nufin kalmomi ne masu zancen aiki, kalmomi ne masu ɗauke da aiki, kalmomi ne masu bayani a game da aiki, su ake kira aikatau. Waɗannan aikatau ɗin sun rabu kashi-kashi. A nan za mu yi magana a kan guda biyu ne kawai: aikatau so karɓau da kuma aikatau ƙi karɓau. Bari mu ɗauki na farko da ake cewa aikatau so karɓau, da Ingilishi shi ake kira transitive verb. Idan aka ce aikatau so karɓau, ana magana ce a kan rukunin aikatau ɗin da ke bayyana a cikin jimla ɗauke da wata kalma da ke biyo baya, wanda aikin ko kuma aikatau ɗin kan faɗa kan wannan kalmar da ta biyo bayanta. Wato kenan idan aka samu jimla, sannan aka samu kalmar aikatau a cikin jimlar, sannan a bayan wannan kalmar aikatau ɗin akwai wata kalma daban ko kuma wani abu daban wanda shi ke ɗaukan nauyi ko ɗawainiya ko kuma zafin wannan aikin da aka aikata a cikin jimla, to a nan an samu aikatau so karɓau kenan. A taƙaice, aikatau so karɓau aikatau ne wanda ke ɗaukan wata kalma da ke biyo bayanta, ta yadda kalmar da ta biyo baya kan ɗauki nauyi ko ɗawainiyan wannan aikin da ke ciki. Misalin ire-iren waɗannan kalmomi a jimlace su ne kamar haka: mota ta taka kaza. Kun ga a nan akwai aikatau taka, sannan kalmar da ta biyo baya ita ce kaza, kuma kazar ita ce ta ɗauki ɗawainiyar wannan aikin da ke wannan jimla ɗin. Misali na biyu, Audu ya yanka rago. Yanka aikatau ne, rago kuma abin da ya ɗauki nauyin ko ɗawainiya ko zafin wannan aikin. Jimla ta uku, Binta ta daka kuɓewa. Misali na huɗu, Maryam tana karya kara. Misali na biyar, sa ya danne yaro. Misali na shida, zakara ya caki tsako. Misali na bakwai, Ibrahim ya karya kujera. Sai misali na takwas, Baduku ya ɗinka takalmi. Kun ga kenan a cikin waɗannan jimloli guda takwas na aikatau so karɓau, akwai aikatau a jimla ta farko akwai taka, jimla ta biyu yanka, ta uku daka, ta huɗu karya, ta biyar danne, ta shida caki, ta bakwai karya, ta takwas ɗinka. Sannan kalmomin da suka ɗauki ɗawainiyar wannan aikatau ɗin sun haɗa da kaza, rago, kuɓewa, kara, yaro, tsako, kujera da kuma takalmi. A aikatau na biyu da muka ce za mu yi magana a kai shi ne aikatau ƙi karɓau. Aikatau ƙi karɓau kuma saɓanin aikatau so karɓau ne, domin shi a irin wannan jimla ce da kalmar aikatau ke zuwa a ƙarshe, kenan babu wata kalma da ke biyo bayan wannan aikatau ɗin. Don haka kenan ya wajabta cewa aikatau yakan zo ne a ƙarshen jimla. Don haka idan aka ci karo da ire-iren waɗannan aikatau ɗin a cikin jimla, su ake nufi da aikatau ƙi karɓau. Ga misalai cikin jimloli kamar haka: gida ya sharu, mota ta wanku, shanun sun jibgu, ciyawa ta ƙone, riga ta yage, kwandon ya ɓurma, zanin ya ɓarke, kara ta karye. Kun ga kenan idan aka yi dubi ga waɗannan jimloli na aikatau ƙi karɓau, za a ga cewa dukkan.
Aikatau ɗin da ke cikin kowace jimla ta zo ne a ƙarshen wannan jimla ɗin. Kamar yadda za mu ga, a jimla ta farko akwai sharu, jimla ta biyu wanku, jimla ta uku jibgu, jimla ta huɗu ƙone, jimla ta biyar yage, jimla ta shida ɓirma, jimla ta bakwai ɓarke, jimla ta takwas karye. A huta lafiya. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.